Haƙƙin mace ne akan mijinta ya kula da cinta, tufatarwarta, lafiyarta, addininta, muhallinta. Ma'ana, dole ne miji ya tsaya akan addinin matarsa, ya san ya take yin sallah, ya take yin tsarki da azuminta. Sannan kuma haƙƙin miji ne ya kula da abin da za ta ci, da tufatarwarta, da inda za ta rayu, ma'ana muhallinta. Sannan kuma ya tsare mutuncinta. Sannan kuma ba a halatta masa ya dake ta ba a fuska ko a jikin ma. Yanzu maza sun ɗauki dukan mace kamar jaka. Ba a tsare mutunci da martabar mataye. Yanzu maza sun cire ikilasi da tsoron Allah a bisa amanar da Allah ya ɗora musu na matayensu. Matar da ka aure ta da sadaki, wani ma macen ya aure ta sadakin bai biya ba, ya ce zai biya bashi, ƙarshe kuma ba zai biya ba. Wanda kuma duk namijin da ya auri mace ya cinye sadaki bai biya ba, to a ran lahira Allah zai tashe shi a cikin sahun mazaje mazinata. Sannan yanzu maza da yawa suna ɗaukar abin da suke iyalinsu kamar dan an ce ka ci da matar ka sha da ita a matsayin kamar alfarma kake mata. To ya kamata mazaje ku sani, ci da matarka da sha da matarka da tufatar da matarka ba alfarma bace ba, ba ihsani ba ne ba, ba ganin dama ba ne ba. Wajibinka ne, Allah ne ya ɗora maka, dolenka ne sai ka yi wannan. Ba alfarma kake wa matarka ba in ka ci da ita, ba kuma ihsani kai mata ba, ba kuma ganin damar ka ba ne ba. Wannan nauyin Ubangiji ne ya ɗora maka, kuma shi ya ce ka sauke shi, kuma idan baka yi ba Allah zai ɗibi ladanka ya bata, kai kuma ka tashi hoti ho, saboda dole ne, wajib ne. Ba alfarma kake matarka ba in ka bata ci da shawa, dolen ka ne, Allah ne ya ɗora maka, kuma tunda har kai auren to ya riga ya hau kanka. Ko kai ne ka fi kowa talauci, matarka ce mai dukiya, ci da ita haƙƙin a wuyanka yake ba a wuyanta ba. Idan matarka ita tafi kowa kuɗi a duniya, ci da ita akan ka yake, babu ruwan Allah da dukiyarta, babu ruwan addini da samunta. Idan ita ta ga dama take ci da kai saboda ra'ayin ta ce, to ta ci da kanta saboda sadaka ta yi wannan, kuma ita niyya ta sahale maka, sadaka ce, ra'ayin kanta ne ta ce, to Allah ya baka ladan, amma ba wai dan addini ya ɗora mata ba. Shi yasa in baka da ikon ci da iyali, ba wanda ya ce ka yi aure. Yawwa, idan kuma har Allah ya baka, to dole ne ka fita ka gwagwarmaya, ka nemo duk yanda zaka ci da iyalinka. Wannan nauyin akan ka yake. Sannan kuma maza da yawa yanzu suna ganin mataye ba su ɗauki abin da ikilasi ba. Idan Allah ya ce ka yi abu, ya ce ya shar'anta maka, ka shiga cikin hurumin Allah, to ya kamata a ce ka yi biyayya, ka saka ikilasi a zuciyarka. Amma maza da yawa yanzu suna ci da iyalinsu kamar yadda Allah ya ce musu, suna ciyarwa, suna tufatarwa, amma gani suke yi alfarma suka yi wa matansu, wanda kuma ba haka ba ne ba. Abin da yake faruwa yanzu, idan namiji yana ci da mace, yana mata sutura da tufatarwa, sai kamar alfarma yake mata. Ba alfarma kake mata ba, wannan wajibi ne a kanka. Ya kamata maza su san wannan. Duk namiji ya kamata ya san cewa ci da matarka da tufatar da matarka ba alfarma kake mata ba, ba kuma ihsani kake mata ba, wajibi ne, Allah ne ya dora maka, kuma dole ka sauƙi. Ba kuma dama ce da aka wulaƙanta ta ba. Duk abin da aka ce bautar Allah ne, da kai da ita dukkaninku Allah ne zai muku hukunci, kuma shi ya ce ka sauke wannan nauyin da ka ɗauki, ka sauke shi da mutunci. Amma yanzu maza ba sa ɗaukar matansu da daraja, ba sa ɗaukar su da muhimmanci. Maza, ba ku ba matanku daraja da mutunci da Allah ya ce ku ba su. Mace ce za ka dawo gida sai ka ɗauki waya, tana magana kana kallon waya. Idan abu mai mahimmanci ne, ai bai kamata a ce ka ɗauki waya ba. Ko da wani gwamna kake magana ko wani babban mutum ko uban gidanka, ai zaka ajiye waya ka girmama shi, zaka saurari me damuwarsa. Amma maza ba su da lokacin matansu. Wannan ba daidai ba ne a musulunci. Matarka in tana cikin damuwa baka sani ba, in tana cikin wani hali ko a jikinka ko halin in kula, baka nuna matan kulawa. Ya kamata maza ku dace hayyacin ku. Mace tana buƙatar kulawar mijinta. Ka ja matarka a jiki, ka san cewa in tana cikin halin damuwa ka gane ya take, in tana cikin farin ciki ka gane ya take. Amma namiji babu ruwansa, matarsa tana cikin damuwa sai ya halin ko in kula, wanda ba daidai ba ne a cikin addinin musulunci. Ya kamata a ce akwai kulawa da tausayawa tsakaninka da matarka.